Cikin maganganunmu na azanci yau za mu yi dubi ne ga wutar ciki, zurfin ciki, baƙin ciki da kuma farin ciki. Na farko, idan aka ce wutar ciki, ana nufin azarzala da kuma ƙaguwa da azarɓaɓi ga mutum da yakan yi domin ya samu wani abu. Misali, ana rabo, to tun kafin a zo kan mutum, wato kafin rabo ya zo kan mutum, sai ya ƙagu har ya kai ga ya tashi daga inda yake ya je can domin ya amshi nashi tun kafin a zo kansa. Ko kuma ana yabo ga wasu, to tun kafin a zo kansa sai ya yi azarɓaɓin jefa bakinsa yana bayyana shi ma ai ya kamata a yabe shi domin ya yi abin yabo kamar yadda waɗancan suka yi ko kuma fiye da yadda waɗancan suka yi. Sai kuma zurfin ciki. Zurfin ciki a nan na nufin iya ɓoye magana a cikin zuciya ba tare da bayyanawa ba. Akwai sirri da ya kamata a sani na abubuwan da mutum yake yi ko wuraren da yake zuwa ko kuma hanyoyin da yake samun wani abu na tagomashi, to amma ba wanda ya sani, ya ɓoye kayansa a cikin zuciyarsa, ya bar wa kansa daga mahaliccinsa sai shi kansa, ba wani wanda ya sani. Idan yana cikin yunwa ba ya cewa uffam, idan bai da ko kwabo ba ya cewa kowa komai, ba shi da yawan ƙorafi. Idan kuma kuɗi yake da shi, haka nan ma ba wanda yake sanin cewa yana da kuɗi kenan, ko a wadace yake ko kuma a ƙuntace yake, ba mai iya sani. Ko da ka sani saboda tsinkaya irin naka, to amma fa ba za ka taɓa ji daga gare shi ba, ba zai taɓa buɗe baki ya ce uffam ba. Haka zai bar abin a cikin cikinsa, wato a cikin zuciyarsa, ba tare da ya bayyana wa kowa komai ba. Haka kuma zurfin ciki na iya ɗaukan ma'ana na cewa mutum yana da yawan ci, wato yakan ci abinci mai yawan gaske ba tare da ya ƙoshi ba, ko kuma zai ta shan magunguna amma ba ya tasiri a jikinsa saboda zurfin ciki. Idan magani aka ba ma mutum ya sha cikin cokali, to shi idan ya sha cikin cokalin nan ba ya mai komai sai in ya sha cokali biyu ko uku ko kuma fiye da haka. Sai baƙin ciki. Baƙin ciki na nuna wani hali ne da mutum yake ciki na damuwa, na rashin walwala, na ƙuncin rayuwa, wanda yakan sa mutum cikin ɗimuwa, cikin firgici, cikin wani irin yanayi mara kyan gani, mara daɗin ji. Hakan kan faru ga wanda aka yi masa mutuwa ko wanda ya rasa kuɗi ko saurayin da ya rasa budurwar da yake so ya aura ko budurwar da ta rasa saurayin da take so ta aura. Sai kuma farin ciki. Farin ciki yanayi ne da mutum kan shiga na sakin fuska, na jin annashuwa, na walwala a cikin zuciyarsa, na wani irin hali na murna wanda yakan sa shi raha ko ya sa shi dariya ko ya sa shi yin kyaututtuka sakamakon irin wannan hali da yake ciki na farin ciki. Irin wannan farin ciki yakan samu mutumin da ya samu wata ƙaruwa na cigaba a rayuwa, musamman wanda aka masa haihuwa ko ma'aikaci da ya samu ƙarin girma ko wanda ya gama karatu ya samu aikin yi mai gwaɓi ko kuma macen da ta samu miji ta yi aure ko mijin da ya samu mace ya yi aurensa. Duk wata ƙaruwa da bawa yakan samu a rayuwarsa kan jefa shi cikin irin wannan yanayi na farin ciki domin ya samu cigaba a cikin rayuwarsa, ya samu haske a cikin rayuwarsa, ya samu buɗi a cikin rayuwarsa, ya samu wata martaba, wata girma, wata ɗaukaka ko kuma karama a cikin rayuwarsa. A nan zan dakata tare da fatar za mu haɗu a darasi na gaba inda za a ji wasu sabbin maganganu na azanci. Da fatar za a yi liking, za a yi sharing kuma za a yi subscribing. Na gode, a huta lafiya.